Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya saka bakin gilashi ya ci gaba da aikin sa kamar yadda ya ɗauki alkawari. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin dakatar da manajan daraktan kamfanin samar da kayayyakin aikin gona na Kano, Kasco, Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir. Cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, gwamnan ya bayar da umarnin dakatarwar ne a wata wato mai sanarwa mai kwanan wata 12 ga Satumba shekara ta 2023, wanda sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya miƙa. An dakatar da manajan daraktan ne bisa zarginsa da hannu a sayar da hatsi mallakin gwamnatin jihar Kano. Gwamnan ya kuma bayar da umarnin gudanar da binciken gaggawa yayin wato tare da nanata alkawarinsa na kin saurarawa duk wanda aka samu da cin hanci da rashawa. An kuma umarci Dr. Ɗayyabu da ya miƙa al'amuran kamfanin ga babban jami'i wato a hukumar nan take har sai an kammala bincike. Da ba a manta ba, Abba Kabir Yusuf ɗin tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe dama ya alkawarin cewar babu sani babu sabo, dukkanin waɗanda suke da alaƙa da kayayyakin gwamnati na talakawa za su bankaɗo shi kuma za su yi aiki a kansa. Fatan mu dai Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ga jama'ar Kano, inda matsalar take Allah ya bayyana ta. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani labarin sabo da dumudumin sa a tashar mu ta ARA Digital.